وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda kuma shine yini wato na 7 ne ga watan 2, wato hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa na Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 1 ga watan 8 miladiya shekara 2025, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, wato Masjidun Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda wato muna karatu ne a cikin littafin wato Minhaji Muslim, tafarkin mutum musulmi, wanda yau kuma tafiyar karatunmu za mu tashi ne akan alfaslu thani ashara, fasali na 12, fil hajji wal umara. Zai yi mana magana ne a cikin aikin haji da umara. Wannan fasali zai karantar da mu yaya ne aikin haji yake, menene ake a cikin aikin haji, me yake gyara aikin hajin mutum, me ke lalata shi, wayansu ababe ne aka dora ma alhaji, wayansu ababe aka hana shi, haka ita ma umara. Wanda wannan wato fasali malam ya ce, wato wannan fasali da za mu karanta da yake magana akan aikin haji, yake cewa abu na farko dai, wa fihi wato ashar mawad, cikin wannan fasali akwai maddodi guda 10, akwai hukumce-hukumce da za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya har guda 10. Almaddatul ula, madda ta farko, hukunci na farko, wato ya ce zai yi magana ne fi hukumul hajji wal umrati, zai yi magana ne a cikin hukuncin aikin haji da kuma aikin umara, wal hikimati fihima, da kuma hikima a cikin aikin haji da umara. Wannan madda ta farko za ta karantar da mu hukuncin aikin haji, kuma sannan za ta karantar da mu wato ainihin hikimar da ta sa Allah ya wajabta mana yin aikin haji da kuma aikin umara. Malam ya ce, abu na farko wato ya ce hukmuhuma, hukuncin aikin haji da umara. Ya ce kewa alhajju faridatullahi ala kulli muslimin wa muslima. Shi dai aikin haji abu ne da Allah ya farlanta shi akan dukkanin wani mutum musulmi namiji da kuma duk wace mace musulma. Amma fa istita'a ilaihi sabilan, ga duk wanda ya sami iko daga ciki, sawa'un namijin ko mace, ya sami iko da guzuri zuwa aikin haji, shine zai je ya gudanar da wannan aikin hajin. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala da ya ce, walillahi 'alan nasi hajjul bait, haƙƙin Allah ne da yake akan mutane su je su yi aikin hajji can ɗakin Allah mai alfarma. Yace wato manistata ilaihi sabila, ga wanda ya sami iko zuwa ga wannan aiki da kuma guziri, sai ya je shi ya gudanar da wannan aiki na hajji. Wannan aya ita ce dalili wato da yake nuna aikin haji farilla ne, dole ne, tilas ne, Ba yadda za a yi a musulunci ka zama mutumin kirki matuƙar dai kana da dama, ba wani abu da ya hana ka ka yi aikin haji, ka zama mutumin kirki in baka yi shi ba. Dole sai ka je ka yi shi, sai ko in larurorin da suke iya su hana ka kai aikin haji sun gitta ma, wannan kuma daban. Ya ce wa ƙaunin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da kuma maganar annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, buniyal islam ala khamsin, an gina dai addinin musulunci akan ababe guda biyar. Abu na farko, shahadati Allah ilaha illallah. Ana buƙata ga duk mutum musulmi ya tabbatar da babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma ya tabbatar da cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shine dan aiken Allah, shi Allah ya aiko da musulunci, a gurin shi ake samun model ɗin komai na addini. Wajen annabi za ka samu kofin kowace irin ibada, shine wa anna Muhammadan Rasulullah. Abu na biyu, wa iqamis salati, sannan a samu mutum yana tsayar da sallah, shine wato ainihin abu na biyu da aka gina musulunci a kai. Ba yiwa ka ce kai musulmi ne amma kuma ba ka sallah, ƙarya kake, dole sai ka yi sallah. Abu na uku, ita zaka, bayar da zakka ga wanda yake da dukiya wadda ta isa nisabi a bisa ƙa'idodin da aka shimfida a ƙarƙashin haka. Wannan shine abu na uku. In dai kana da kuɗi a musulunci kuma sun kai nisabi, shekara ta kewayo gare su kaki bayar da zakka, to kai ba musulmin kirki ba ne. Na huɗu, wa hajjil baiti, da zuwa aikin haji ɗakin Allah mai alfarma. In dai kana da lafiya ga kuma guziri, ba wani abu da ya hana ka kaki zuwa aikin haji, to kai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Wa saumi Ramadan, da kuma yin azumin watan Ramadan ga duk wanda yake lafiya sumul kakal, baya cikin balaguro, babu kuma wani abu da ya hana shi na rashin lafiya, shi ma dole ya yi aiki, ya yi azumi. Wanda ya ƙi shi ma ba mutumin kirki ba ne, domin ya ƙi tsayuwa da abin da aka gina musulunci a kansa. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim sun rawaice shi, haka Turmuzi ma ya rawaice shi, hadisi ingantacce. Wa huwa, shi aikin hajin nan, fardun marratan fil umri, wato ibada ce wadda take farilla ta dole akan mutum musulmi, amma fa su ɗaya ne tak take wajibi, take farilla a kansa a rayuwarsa. Da ka je ka dawo su ɗaya, ka sauke nauyi na tilas na dole, wanda in baka yi shi ba kana da damar ka yi, Allah zai tambaye ka akai. Da ka yi wannan guda ɗayan shi ke nan, in ka koma karo na biyu da na uku da na huɗu, duk wannan nafila kake, amma ka yi na asalin na farko. An gane ko? Shine ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce alhajju marra, aikin haji so ɗaya ne fa, in ka je so ɗayan shi kenan ka biya. Faman zada fa huwa tatawwu'un, duk wanda ya ƙara wani bayan yayi karo na farko, to na biyun nan nafila ne ya je shi yayi, amma na farkon ne an wajibi a tilas akan kowane mutum musulmi. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Ahmad ya rawaice shi, haka Imamu Dara Qutni shi ma ya rawaice shi. Ghaira annahu yustahabbu tikraruhu kulla khamsati a'wamin, sai dai fa tare da cewa fa ana so mutum ya je ya maimaita wannan aikin haji din a duk bayan shekara 5. In ka je ka yi ka bana, to an shekara 5 ana so ka je ka maimaita aikin haji. Wannan amma mustahabbi ne, haka ake buƙata. In dai kana da rai da lafiya ga kuɗi, babu wani abu da ya hana ka yi aikin haji bana, to da an shekara 5 ana so ka je ka maimaito wannan aikin hajin can a wajen ɗakin Allah mai alfarma. Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, Cikin hadisin da Annabi ya rawaito daga Ubangijinsa mai buwaya da ɗaukaka, yake cewa Allah ta'ala ya ce, inna abdan sahhatu lahu jismahu, lalle bawa na daga cikin bayi na inganta masa jikinsa, na gyara mashi jikin shi, yana sumul kakal, baya da larura guda ɗaya ta wani cuta, tsaf yake. Shine sahat lahu jismi, na wato inganta masa jikinsa, na bar shi yana cikin koshin lafiya. Wa wasa'tu alaihi fil ma'isha, sannan kuma na yalwata masa cikin rayuwarsa, yana da kuɗi, yana da abinci, yana da yalwar komai, duk wani abu na rayuwa na bashi shi. Shine wa wasa'tu lahu, na yalwata gare shi fil ma'isha, a cikin rayuwarsa, babu abin da na rage masa. Yamdi alaihi khamsatu awamin, tare da haka kuma shekaru guda 5 su wuce tare da shi, la yafidu ilayya, bai je aikin haji can ɗaki na mai alfarma ba. Yace la mahrumun, wannan bawa yana cikin bayi waɗanda Allah ya haramta musu alkhairi, yana cikin waɗanda aka haramta ma alkhairi. Kenan shi yasa aka ce in kai shi ana so duk shekara 5 ka je ka sake maimaita shi, in dai kana da wato ikon yin haka. In kuma baka da iko, to shi kenan dama an ce an so haka din. Wancan dai na farkon shine asalin wanda yake wajibi akan kowane mutum wanda yake musulmi. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Suyuti ya ambata cikin wato Ad-Durrul Mansur, haka ma Imam al-Bazzar ya kawo shi cikin Ilal, haka ma Ibn Hibban ya kawo shi cikin sahihinsa, Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Sunan al-Baihaqi, kuma amma yayi magana game da sanadinsa, sai dai hadisi ingantacce ne, bai da wata matsala ko guda ɗaya. Yace ammal umaratu, amma ita aikin umara, kaji dai aikin haji so ɗaya ne a farilla, sai dai ana so duk bayan shekara 5 ka je ka maimaito shi. Amma ita umara fahiya sunnatun wajibatun, ita umara sunna ce ta wajibi akan duk wani mutum musulmi, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da kuma umara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku tsayu da aikin haji da umara ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga umarni ne daga wajen Allah ta'ala. Yace wa qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ma wani ɗaya daga cikin sahabi, ya ce da shi hujja an abika wa'tamir. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji shi wato yana aikin haji, wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi to yayi ma baban shi aikin haji a wannan aikin hajin da ya zo, amma kuma ya yi makanshi umara. Ma'ana da za a baka wakilci yanzu a matsayinka na Alhaji, sai wani ya ɗauke ka a matsayin lebura ya tura ka ka je Saudiya ka yi ma mahaifiyarsa ko kuma baban shi aikin haji. In ka je sai ka yi ma baban shi aikin hajinsa, kai kuma ka yi ma kanka ne umara. Halaka ne, babu matsalar komai akan wani. An gane ko? Tunda umara ɗan lokaci kankani ake gama ta, da akwai aiki ko, amma ɗan kankanin lokaci ne. To kaji ya ce liman salahu inna abi shaykun khabir, ga mutumin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babana fa dattijo ne babba, la yastati'u al-hajja, ba zai iya aikin haji ba, wala al-umrata, kuma ba zai iya aikin umara ba, wala za'ana, kuma ba zai iya zama akan abin hawa ba. Inda ma matsala take, ba a iya dora shi kan raƙumi ko doki ya kai shi Makka, saboda ya riga ya tsufa, kuma in ya je din ma a kaddara an yi dabara an kai shi, bai iya aikin hajjin, balantana kuma umara. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka yi ma babanka, ka je ka yi umara, babu matsala komai. To kaga wannan shi yake nuna cewa mi umara sunna ce wajiba, da wasu suna tafiya akan cewa farilla ce, amma zance ingantacce umara ita ba farilla ba ce, sunna ce dai wajiba, Mai ƙarfin gaske wadda ba a so mutum musulmi ma dama yana da dama ya yi sakaci ta bar shi. In dai Allah ta'ala ya maka wato tagomashi na arziki, to kawai kai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisi: tabi'u bainal hajji wal umara, ku bibiyi tsakanin aikin haji da umara. Ya ce fa innahuma, domin aikin haji da umara, yanfiyanil faqra wa dhunuba, suna tafiyar da talauci da kuma zunubi. Aikin haji da umara suna karewa da talaucin mutum, suna kuma kore wato zunubi da ke jikin mutum, kamar yadda ka san in an kai ƙarfe a makera aka narka shi, za a fidda dattin a bar asalin ƙarfe. To su ma haka aikin haji da umara suke wanke mutum. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wannan kenan. Wannan gaba ta farko ta karantar da mumi wato hukuncin aikin haji da umara da kuma hikimar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa wato ya shar'anta yin wannan ibada a kanmu, wato saboda ana buƙatar mu samu babbar daraja a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce ba harafin ba'u, ya ce wato hukumihuma, hikimatuhuma, hikimar aikin haji da umara, hikimar da ta sa Allah ya wajabta aikin haji da aikin umara akan al'umma. Yace min al-hikmati fil hajji wal umrati, yana daga cikin wato hikima game da abin da ya shafi aikin haji da umara. Yace abu na farko da yasa aka shar'anta ta, hikima ta shar'anta ta, na farko tathhirun nafsi min athari dhunubi. An shar'anta mu je bi aikin haji da umara ne don mu tsarkake wato ranmu daga gurabu na zunubi, na laifi. Kowa daga cikinmu yana da gurabu, yana da ayyuka da ya na kurakurai. To idan ka je aikin haji, wannan zunuban gaba ɗayansu sai a shafe su, ka dawo gida kamar yau mahaifiyarka ta haife ka, a ɗora ma sabon dosi, sabon fayil. Duk abin da ka yi na baya na kurakure an shafe shi gaba ɗaya kam a dalilin aikin hajjin da kai ko kuma na umara. Ya ce litusbiha ahlan likaramatillahi ta'ala fi daril akhirah, domin ka zamanto kawaye gari ka dace da ka samu karama, girmamawa daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala a gidan lahira. An shar'anta ma wannan dan ka je ka yi aikin haji, wato dukkanin zunubi da ke tare da kai a wanke shi, don ka cancanci shiga cikin waɗanda suka dace da Allah ya karrama su a gobe alkiyama. Shi yasa aka ce ka je ka yi aikin haji. Wali kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce: man hajja hadhal baita, duk wanda ya zo aikin haji a wannan ɗakin na Allah mai alfarma, da ya zo aikin hajin sai ya riƙe ƙa'idodi, bai yi ababe kamar haka ba. Ya ce falam yarfuth, bai yi maganganu na batsa, surutai, wato wasu zantuka waɗanda suke na masu alaƙa da lalaci, masu alaƙa da hiran mata, yadda ake neman mata da sauransu, ake kira da suna rafas. Bai maganganu na gantsi waɗanda ba a buƙatar a samu mutum tare da su ba. Walam yafsuq, sannan kuma bai aikata wani aiki na fasikanci ba, bai yi rishin da'a ba ga Allah ko manzansa cikin aikin hajjinsa. Ana so idan ka shiga cikin aikin haji, kar ka yadda ka saba ma Allah a ciki, kuma kar ka yadda ka saba ma manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya haka, aka ce kharaja min dhunubihi ka yaumi waladathu ummihi, zai fita daga cikin laifin shi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haihu shi. Ka san dai da ka zo duniya ba kama kowa laifi. To haka in kayo aikin haji, amma da sharadi in cikin aikin hajinka babu zantukan banza, sannan babu fasikanci, to shi ke nan za ka dawo daga wannan aikin haji kamar yau dai mahaifiyarka ta haife ka. Ma'ana Duk wani biris na laifi an wanke shi. Ashe kenan shi ma aikin haji da umara antivirus ne na zini. Ba haka ba ne? Yanzu idan ka je ka yi shi kuma sai in ka ɗauki wani kuma an can an tafi ka ƙara zuwa ka goge ki. Da kakka zo ka ce to ai mu Allah ya hore mu muna da kuɗi tili, don haka za mu yi ma kowa rashin mutunci. Da kwanukan aikin haji sun zo kawai mu je mu yi aikin haji an gama, banda kai ciki, saboda ganganci ka yi ma Allah, ka yi abin da ba daidai ba. In kai haka wai dan kana da arziki ka ce bari in ɗaura wanda na ga damar ɗaurewa, in karya wanda na ga damar karyawa, in ci amana wanda zan ci amanarsa. Kwanukan aikin haji suna zuwa, jirgi kawai zan hau in je in yi kwana 30 in dawo, duk tsiyar da na yi ta wuce, banda kai ciki. Yawa, banda haƙƙin wani. Ana magana ne ga mutumin da ya aikata kurakurai ba na gangan gangan ba. Dan Allah ya yarda za ka yi laifi, amma kar ka zamanto kuma kana ma Allah fito na fito. Ka gane kuskure ne da gangan ka je ka auka a kai, kuma gobe ka ƙara zuwa da gangan ka auka a kai, amma talalabiya ce ta ja ka. Shedan da shedanu suka yi awon gaba da kai, sai da ka ji ka cikin laifin tsuru-tsuru, ba yadda ka yi, an riga an yi sarki, an yi sarki ka ciki, ka ga inna lillahi ɗinka, ka tuba ga Allah. To kaga wannan, kaga ka yi nadama a kan shi, shi ake magana. Amma ba wai laifin da wai za ka zo ba kawai ka riƙe shi kai ta aikata ta'asarka kuma ka ce kai baka da matsalar komai. Wannan ba shi ba ake wato nufi. Allah ka kiyashe mu. Da haka wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imamu Ahmad ya rawaice shi, haka Imamun Nasa'i ma da Ibn Majah. Hadisi ne garangas da yake cewa man hajja hadha albayt, duk wanda ya je aikin haji wannan daki na Allah mai alfarma, falam yarfuth, bai yi surutun batsa ba a cikin aikin hajjinsa, walam yafsuq, bai yi fasikanci ba, kharaja min zunubihi, zai fita daga laifukansa, ka yaumi waladatu ummuhu, kama ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. An gane ku ire-iren waɗannan ayyuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana akan za a yafe mu mutum zunubinsa. Akwai malamai da suke cewa har zunubin da ya shafi haƙƙin mutane ma. An gane ku, kamar ayar da ta zo ta ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In dai kuka nisanci manya-manyan laifuka da muka hana ku ku aikata su, to ƙananun kuma za mu shafe su gaba ɗaya. To manya-manyan laifuka su ne shirka, kashe mutum, zina da sauransu, waɗanda za ka zano manya-manya waɗannan. In dai ba ka yin su, ƙananu waɗannan kaf ɗinsu Allah ya ce za mu shafe su, mu gafarta masu. Kaga kuma cikin ƙananu akwai laifukan cutar da wane da wane da wane. Malami suke cewa duka kowanne, kamar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa mi idan mutum a cikin watan Ramadan wato ya dace da daren Lailatul Qadri, kaga shi ma ana bashi lada ta me yake da suna ta ibada ta shekara 83 da wani abu. To a cikin addu'o'insa akwai addu'a da aka karantar da Aisha mai taken Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In kai wannan addu'ar aka karɓa, duk abin da ka aikata an suturta ka daga shi na laifi. Allah ka mana gafara. Da haka kenan ana buƙata mutum inda yana da dama ya je gudanar da wannan ibada mai tarin albarka. Allah ka taimake mu. To wannan shine madda ta biyu ta karantar da mu hikimar da a cikin aikin haji. Ana so a tsarkake ka ne daga zunubanka, shi yasa aka ce ka je ka yi aikin haji. Sannan ana so ka zama mutum wanda ya dace da karamci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah yana so ya baka wani babban matsayi ne, shi yasa aka ce ka je ka yi aikin haji. Marar rabo sai ka ga duk abin da yake zai je aikin hajin ya mallake shi gaba ɗaya, sai ce ba a kira ni ba, har yanzu ba a kira shi ba. Ga kuɗi, ga lahiya, zai je Dubai so 20, ya tashi ya je China, ya je duk inda zai zagaya a duniyan nan wajen yawon buɗe idanu, amma wai aikin haji ba a kira shi. Kaji Jira yake a kira shi, sai in an kira shi sannan ya amsa. Ba ka da rabo dai. Ai in dai kana da kuɗin da za ka zuba ka je America, ka je China, ka je ka duk Dubai ka dawo, kuma ka ce wai aikin hajji ba a kira ka ba, kai ma ka san kawai kana yaudarar kanka ne. Amma daga inda kana da tulun kuɗin da kake zagaye duniya saman jirgi ka dawo, ai an kira ka aikin hajji. Sai dai kawai in baka da rabo. Saboda kiran aikin haji tun da aka yi shi ba yanzu ba ne. Ka san akwai wawaye da suke cewa Allah bai kira su ba, kuma ga kuɗi Allah ya tsatsaga mai ga lahiya, wai amma ba a kira shi ba. Kuɗi fa akwai su tuli miliyoyi ya zauna a kansu, kuma lafiyar shi tsumul kakal, sai shekara 10 bai kwanta asibiti ba, amma kuma har yanzu Allah ya bai kira shi zuwa ina ba, zuwa aikin haji, saboda shi dakari ne. Allah ka kiyaye. To sai ya ce almadatu thalitha, madda ta uku, fi shuruti wujubihima. Ita wannan madda za ta yi magana ne a cikin sharuɗai na wajibcin aikin haji da umara. Sharuɗan da sai sun cika cif tukunna aikin haji zai zamanto wato wajibi a kanka, haka ma ita ma umara ɗin. Yace yushtaratu liwujubil hajji wal umarati, an sharɗanta game da wajabcin aikin haji da umara alal muslimi, akan mutum musulmi, ashurutul atiya, sharaɗa waɗanda za su zo nan gaba waɗanda za mu karanta. Dole sai sun cika tare da mutum sannan idan ya yi aikin haji Allah ya karɓa, ko kuma ya aikin umara Ubangiji ya karɓa. Na ɗaya, al-islam, dole ne ya zama mutum musulmi ne. Fala yutalibu ghairul muslimi bi hajjin wala bi umratin, ba a neman mutumin da ba musulmi ba ya je ya yi aikin haji ko kuma umara, babu wanda ya ce yana neman wannan aikin tare da shi. Wala bi gairihi ma, ko kuma wasu ayyuka waɗanda ba aikin haji ba ba umara ba, min anwa'il ibadati, daga cikin nau'ikan wato ibadu, ba wanda aka nemi kafiri ya zo ya yi. Id ya ce saboda al'imanu sharɗin fi sihhatil a'mali wa qabuliha, saboda shi imani sharaɗi ne wato cikin ingancin ayyukanka da kuma karɓo su. Dole sai idan kana da imani sa'annan wato aikinka zai iya zama ingantacce ya samu shiga a wajen Allah ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗi haka yake cewa a cikin Ƙur'ani, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufri. Ba zai yi ba mushrikai su iya raya masallatai na Allah da bautar Ubangiji ta'ala. Kamar an ce ma Allah, me yasa ka faɗi haka? Sai ce saboda kafirci ne akan zuciyarsu, kafirci ne bisa zuciyarsu, shi yasa ba su iya raya masallaci da ibada. To kaga ana buƙatar wato imani tukunna. Dole sai mutum ya zama musulmi mai imani sa'annan ne ake buƙata gare shi ya je yi wannan aikin haji da na umara. Na biyu, al'aqalu, hankali. Id saboda mi ya ce la taklifa alal majanini, babu wajabcin dora aiki akan mutane mahaukata. Babu wanda ya ce mahaukata duk wani aiki na ibada wajibi ne a kansu, su mahaukata ba su da wannan. Yace na uku, albulugu, balaga. Dole sai mutum ya zama balagagge. Idan ɗan yaro ne mutum ya yi aikin haji, aikin hajin shi ya yi, amma bai iya tsaya mai madadin aikin haji na asali. Dole sai mutum ya zamanto balagagge. Ya ce id saboda mi la taklifa ala sabiyyi, babu wajabcin ɗora aikin haji akan ɗan ƙaramin yaro hatta ya baluga, har sai ya balaga. Ba wani aiki da aka wajabta ma yaro ƙarami na ibada sai in ya balaga, sannan wannan ayyukan suke zama tilas da wajibi a kansa. Amma in ba haka ba, shi yaro kawai in ma ya yi aikin ibada sai dai a rubuta ma iyayensa ladan wannan aiki. Amma idan ya yi zunubi kuma babu laifi da za a wato ainihin wato rubuta ma iyayen nasa. Amma in ya aikin lada za a ba ma iyayensa ladan.
Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce, rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauke alƙalami na rubuta alhaki akan mutane guda uku. Almajnuni hatta yufiqa, mahaukaci sai lokacin da ya warke, wanna'imu hatta yastayqiza, da mai bacci sai in ya farka, wa anis sani hatta yahtalima, kuma ɗan ƙaramin yaro sai lokacin da ya balaga, sa'annan ne za a rubuta masa laifi idan ya aikata wani aiki na laifi ko kuma lada. Amma in ba haka ba, shi babu lada a kansa. In ya aikin lada ba a rubuta masa lada. Kina akwai buƙatar hankali, sharaɗi ne a wajen gudanar da aikin haji. Ko kai musulmi ne, in baka da hankali aikin haji ba wajibi ba ne a kanka. Haka nan kuma akwai buƙatar balaga. Ko kai musulmi ne, in baka balaga ba aikin haji ba wajibi ba ne a kanka. In kayi kuma bai inganta ba, yayi amma zancen wato me yake da suna ka samu shi ya zama maka aikin haji na dindindin bai shiga wannan fagen. Na huɗu ya ce al-istita'a, samun iko, wa hiya zadu warrahila, shine mutum ya samu wato guziri da kuma dabbar da zai hau ya tafi zuwa aikin haji. In yanzu ne, guziri da kuɗin jirgi, ba haka ba ne, miliyan 3.5 su za ka riƙe, sa'annan ka yi tunanin aikin haji, banda abin da za ka bari gida ga 'yan gida. Ya ce da ƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce, hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wajibi ne aikin haji ga bayi su je su yi shi can a gurin ɗakin Allah, amma ga duk wanda ya sami iko da guziri. Wanda bai sami iko ba da guziri kenan shi ba wajibi ba ne a kansa. Shi yasa malam ya ce fal faqiru alladhi la mala ladayhi yunfiquhu ala nafsihi athna hajjihi, talaka wanda babu kuɗi a tare da shi, wanda zai dinga wato cin su a karan kansa lokacin da yake gudanar da aikin haji, wa ala iyalihi, da kuma abin da zai bari ga iyalinsa, in kana lahu iyalun, idan yana da iyali, haithu tarakahum, wato inda ya bar su, wara'ahu, baya gare shi, la yajibu alaihi hajjun wala umratu. Talakan da baya da abin da zai ci a cikin aikin haji, baya da abin da zai bar ma iyalin shi nan gida, to aikin haji bai zama wajibi ba a kansa. Aikin haji bai zama tilas a kansa ba in dai bai da abin da zai ci a lokacin da yake yin aikin hajin. In yana da iyali bai da abin da zai bar masu, to aikin haji bai zan wajibi a kansa ba. Wa kaza man wajada malan, haka nan mutumin da yana da kuɗi din ma tarinsu, li nafaqatihi, ga ciyarwarsa shi kat abin da zai ci har ya je ya dawo yana da shi, wa nafaqati iyalihi, kuma yana da abin da zai bar ma iyalinsa, walakin sai dai lam yajid ma yarkabuhu, bai samu abin da zai hau ba. Ga kuɗin, ga lahiya, ga duk abin da ake so na guzuri, amma ba abin hawa. Aikin hajji bai zama wajibi, sai ka haƙura sai wata shekara. Ko kamar yadda alhazanmu suna zuba kuɗi a ba su biza, ga ta riƙe ga hannu, amma lokacin tashin jirgi a je a barka. Sai ka haƙura sai wani lokaci na gaba. Ya ce wa huwa la ya ƙawiya alal mashi, kuma shi bai da ƙarfin da zai taka da ƙafa ya tafi ƙas, ba zai iya tafiyar ƙasa ba. In za ka iya tafiyar ƙasa wannan, to shi kenan, sai ka je ka yi tafiyar ka ta ƙasa. To in ko babu wannan, kaga shi kenan. Aw wajada walakin at-tariqa ghayru ma'mumin, ko kuma yana da ikon ya tafi a ƙasa, sai dai fa hanyar nan ba amintatta ba ce, babu aminci kan hanya. In ya tafi wani abu zai iya gitta masa da zai zama larura a rayuwarsa ko dukiyarsa. Bi haythu ya khafu fihi ala nafsi, ta yadda zai dinga jin tsoro cikin wannan hanya da zai kama zuwa aikin haji akan karan kansa, aw malihi, ko dukiyarsa, fa innahu la yajibu alaihi alhajj, irin wannan kaf aikin haji bai zama wajibi a kansa, walal umratu, haka nan umara, Li adami istita'atihi, saboda bai da iko, saboda baya da iko. Kamar yadda aka yi lokacin da aka yi COVID-19, wanda aka yi turafan musulmin duniya, arna suka yi turafan musulmin duniya, suka kirkiro wata shekantaka, ko ba haka ba ne? Ai turamfe ne. Daga baya ba asiri ya tono ba, gane labari ne bayan Allah. Shikenan, ana ganin an cuce mu, an cuci musulmi, kuma ba a sani duk da haka mu nasara muka samu. Ai kaga an hana aikin, an hana ayyuka da yawa, an hana sallar juma'a, an hana jami'i yadda yake da sauransu. Amma musulmin duk da sallah ta dame shi da juma'a, ai yana jin daɗi a zuciyarsa. Wannan rashin jin daɗin ai cin nasara ne. Matsala da aka yi haka sai ka ci shi kenan, wallahi mun samu sauƙi, ka shiga uku. Amma idan abin ya dame ka, to kai cin nasara kake. Kaddara ta zo mara daɗi tare da kai, kana jin zayi akan raɗaɗin wannan abu, to ɗaukaka kake samu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga mu mun ci gaba ke. Musamman kuma a ce mutum ya lazimci ladubban da shari'ar musulunci wato ta shimfiɗa a tare da shi, duk da abin an shirya shi ne, shiryayyen abu ne. Allah ka kiyaye. Mun gane wannan kenan. Wannan madda wato ta uku ta karantar da mu sharuɗa na wajabcin aikin hajji da umara akan mutum wato musulmi. Sharuɗan nan su ne ababe wato guda huɗu. Dole mutum ya zamanto musulmi ne, domin kafiri babu wanda ya dora masa aikin haji. Dole mutum ya zama yana da hankali, domin mahaukaci shi ma ba a neman haka tare da shi. Dole mutum ya zama balagagge, bayan ya zama balagaggen kuma dole ya zama yana da ikon ya iya zartar da wannan aiki. In babu wannan ikon, to shi ke nan wajabcin aikin hajjin babu shi tare da shi. Idan ka tashi kan hanya an iya tare ku a salwantar da dukiyarku ko rayuwarku, to babu zancen aikin hajji, sai a tsaya sai an samu aminci tukunna, in ya so sai a tashi a tafi. Muna gane abin da malam yake cewa, ya ce almadatu al-thalitha, kenan madda ta biyu ce waccan nace ta uku. Ku ba kuna gani ba in ni na makance. Almadatu thalitha, madda ta uku, fi targhib fil Hajj wal umara. Idan za ta yi magana ne cikin kwadaitar da mu game da zuwa kai aikin haji da kuma aikin umara, wa tarhibi min tarkihima, da kuma ainihin tsoratarwa game da ainihin barin yin aikin haji da umara. Za ta karantar da mu wato kwadaitar da kai abin da zai zaburar da kai ka ji kai, in dai ina da rai da lahiya ga kuɗi babu matsala komai, gaskiya dole ma in je in yi aikin haji, in ba haka ba zan tafka babba asara, in yi umara kuma. Sa'an nan ita wannan gaba za ta karantar da mu abin da ke iya fuskantar mutumin da yana da kuɗin, yana da lafiya, babu wata matsala, kawai yake zuwa aikin haji, abin da zai iya samunsa na matsala a cikin tafiyarsa ta rayuwa ta musulunci. Shine ya ce laqad raghaba shari'u fi hatayn al-ibadatayn al-azimatayn. Haƙiƙa shari'ar musulunci ta kwadaita a cikin waɗannan ibadodi guda biyu masu girma guda biyu, aikin haji da umara. Shari'ar mu ta kwadaitar da mu tsayuwa da su, wa hatha ala fi'lihima, kuma musulunci har yau dai ya kwadaitar da mu, wato ya zaburar da mu akan aikata su. Wada ila zalika bi asaliba mutanawwi'a, kuma addinin musulunci ya kira mu wato zuwa ga tsayuwa da aikin haji da usulubi mabambanta juna, nau'i daban-daban na abin da za ka je yana ƙara ma ƙarfin gwiwa ka je ka gudanar da aikin haji saboda ka samu alkhairan da aka faɗi game da shi. Ya ce wa adraba min albayani mukhtalifa, kuma musulunci ya shimfiɗa bayanan duka mabambanta juna game da haka. Ya ce min zalika qawluhu sallallahu alaihi wasallama, na daga cikin wayannan bayanonin wayanda suke mabambanta juna faɗin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce afdalul a'mali, ayyukan da suka fi falala a gurin Allah ta'ala, imanun billahi wa rasulihi, a same ka kayi imani da Allah Kuma ka yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi falala wato ayyuka a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Tare da zaka ji wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da sallah, wani gurin zaka ji ya gabatar da biyayya ga uwaye. Muna ganewa ko? To ya sha bamban da mutanen da suka zo suka yi ma Annabi tambaya akai. Idan wani ya zo ya ce wani aiki ne ya fi falala, sai Annabi ya kalle shi sallallahu alaihi wasallama, sai ya gane wannan mutumin yana da sakaci wajen sallah, sai a ce da shi to afdalul amali as-salatu fi waqtiha ko ala waqtiha. Aikin da yafi kowanne falala yin sallah kan lokaci, saboda an ga wannan yana wasa da sallah. Wannan kuma da ya zo ya yi tambaya, sai aka ga yana da sakaci wajen wato tsayuwa da ayyukan imani, yarda da Allah 100%, sai aka ce afdalul a'mali imanun billahi wa rasuli, aikin da yafi kowanne falala yin imani da Allah da manzansa. Wani kuma za a ga iyayen shi yake da sakaci a ciki, sai a gabatar da cewa ni yin biyayya ga uwaye, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. To nan sai ya ce thumma jihadun fi sabili, sannan mutum ya je yayi yaƙi a cikin hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Thumma hajju, thumma wato ya ce thumma hajjun mabrurun, sannan aikin haji wanda yake wato kubutacce, wanda a cikinsa baka aikata ba daidai a ciki ba, duk haka shi ka kare komai kamar yadda shari'a take buƙata kai. Wa'annan su ne ayyuka mafi falala da Annabi ya zana a cikin wannan gaba. A same ka kayi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a same ka kaje ka gudanar da aikin haji, aiki na yaki wanda Annabi ya ce shine mafi wato ɗaukaka a cikin ayyuka, a cikin wato me yake da suna matakai na ayyukan musulunci, an faɗa haka shi ma. Sannan aikin haji wanda cikinsa baka aikata kuskure ba har ka ƙare. Hadisi ingantacce wato wanda Bukhari me yake da suna da Muslim sun rawace shi. Wa qawluhu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man hajja hadha albayta falam yarfuth wa lam yafsuq kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummihi. Duk wanda ya je aikin haji, a cikin aikin hajjinsa bai yi kalmomin batsa ba, bai yi fasikanci ba, zai fito daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, da faɗin Annabi alaihi salatu wassalam da ya ce alhajjul mabrur, aikin haji wanda cikin kubutacce, wanda ba a yi kuskure a cikinsa ba, ba a aikata ta'asa ba ciki, laisa lahu jaza'un illa aljanna, baya da wani sakamako sai dai a sa mutum gidan aljanna. In kai aikin haji lafiyayye, ba abin da za a saka ma da shi face a danga ma makullin gidan aljanna a ce je kai rayuwarka a ciki. Wa qawluhu, ya ce da faɗin sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da ya ce jihadul kabir wa da'ifi, yaƙi na dattijo tsoho wanda shekaru suka masa yawa da kuma mai rauni, wal mar'ati da mace, yaƙin su wa'annan ya ce shine alhajju al-mabrur, su je su yi aikin haji kubutacce, shine jihadin da aka dora akan wayannan. Tsoho dan shekara 80 sai a ce ya je wajen yaƙi, kaga ba a cewa. Haka nan wanda mai rauni ne, ba ya da ƙarfi, ɗan ƙanƙanin mutum ne ko abin da ya kama da haka, ko kuma an yi shi da kasan in an tada wani mutum ƙosashe sai an tsagaya uku a yi wannan guda ɗaya. Kaga ba a ɗaukar wannan a ce a tai da shi sojan yaƙi ne, a yi wani iska irin na nan garin ya tashi da shi a dama mutane ramu. Kaga ba a ɗaukar wannan. To wannan kaga shi abin da ke kansa babban yaƙinsa ya je ya yi aikin haji, wato me yake da suna kubutacce, shi kenan ya biya yaƙinsa. To wannan sai yake nuna cewa ne wato ainihin yana bayani akan falalar aikin haji. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Yace wa qawluhu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce al-umratu ila al-umra, aikin umara zuwa umara kafaratun lima bainahuma, wato yana kankare laifin da ɗan adam ya gudanar a tsakaninsu. Yace wal hajjul mabruru, Aikin haji kubutacce kuwa, laisa lahu jaza'un illa aljanna, baya da wani wato me yake da suna sakamako sai gidan aljanna. Yace alhajjul mabrur huwa alkhali min jinsil athami wato al-mahfufa bis salihati wal khairat. Ya zamanto aikin hajjin ka ka gudanar da shi aikin haji kubutacce daga taron jinsin dukkanin wasu laifuka wayanda suke kewaye da ayyuka wato na alkhairi da kuma ayyuka na ƙwarai. Duk wani aiki na ƙwarai za ka ji kusa da shi akwai wani aiki wanda yake na sabo. To wannan ayyukan na sabo duk ka ƙara aikin haji ba kai ko ɗaya ba, to shi kenan shi ne kayan haji al-mabrur, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ce kama rahaba wato min tarkihima, kamar yadda musulunci yayi wato tsoratarwa game da barin aikin haji, wa haddara min at-taqa'is min menene taqa'usi an fi'lihima, kuma musulunci ya tsoratar dai har yau dai game da kasawa game da zuwa a tsayi da wannan ayyuka na aikin haji, bima la yazidu alaihi, game da abin da bai ƙara ma ɗan adam komai. Faƙala yake cewa mallam tahbishu hajatun zahiratun, duk wanda wata buƙata ta zahiri bata tsare shi ba, aw maradun habisun, ko wani rashin lafiya da ya tsare shi, aw man'un min sultanin ja'irin, ko kuma wani sarki, wani shugaba azzalimi ya hana ka zuwa aikin haji. A ce duk akwai wannan kaga illoli ne. A ce wata buƙata ce babba ta zahiri ita ta dakatar da kai, ko kuma wato me yake da suna rashin lafiya wadda ta tsaye da kai, ko kuma wani mugun sarki ko mugun wani firefe ko mayar da zai dakatar da kai ya sa a kara ma kyauri. Walam ya hujja, wanda yana da ba wa ɗaya daga cikin wayannan da suka hana shi kuma bai je aikin haji ba, ya ce bal ya mutu in sha a yahudiyan aw nasaraniyan, ya mutu in ya ga dama a matsayin ba Yahudi ko kuma ba nasari, ba ruwan, wato in yana so ya mutu a wannan hali. Kenan wannan kaga ana nuna akwai haɗari ga rayuwar mutumin da wato ya zamanto yana da damar aikin haji kuma bai je wato ya gudanar da wannan aikin na hajji ba. Wannan hadisi ya ce Imamu Ahmad ya rawace shi da Abu Ya'la da Imamu Al-Baihaqi fi Sunan Al-Kubra, tare da cewa hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, bai inganta ba hadisin. Yace amma fa wato yana da wato mutabi'at, yana da wato masu bibiyuwa bayaninnika a kansa, yana da husn, wato husna biha kama qala ash-Shawkani, wato in an kalle shi yana da wato ababe masu kyau kamar yadda Imamu Shaukani ya faɗa, amma hadisin bai inganta ba cewa maganar Annabi ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Haka ma wannan magana da aka jingina ga Sayyidina Ali, ake cewa wa qala Aliyun radiyallahu anhu, aka ce Aliyu ya ce, ala ƙara mishi yarda, man malaka zadan wa rahila, wanda ya mallaki guzuri da kuma dabbar da zai hau, wato tuballighuhu ila baitillahi alharam, wadda za ta kai shi zuwa ɗakin Allah mai alfarma, walam yahujja, kuma bai je aikin haji ba, fala alaihi an yamuta yahudiyan aw nasraniyan. Shi ya sani, wato babu wani abu da ya damu musulunci da shi akan ya mutu a matsayin ba yahude ko kuma ba nasari. Duk wannan ana nuna ma taziri akan mutum kai ya yadda ya ainihin yake da suna sakaci akan zuwa aikin haji. Shi ma ita ma wannan maganar matacciya ce, ba ingantatta ba ce. Dai da shi nan malam ya ce Turmidi ya rawaice ta kuma wato ya siffanta ta da cewa baƙuwan magana ce wato a wajensa, sai dai wato me yake da suna akwai maganganu akan wannan zance da aka jingida ga Sayyidina Ali. Don haka dai wannan da'ifiyar magana ce. Yace wa zalika liqaulihi ta'ala, wannan duk maganganun an yi shi ne saboda faɗin Allah da ya ce walillahi 'ala nasi hajjul baiti Man istata'a ilayhi sabila. Haƙƙin Allah ne da ke kan mutane su je su yi aikin haji, wato a wajen ɗakinsa, ga duk wanda ya sami iko da guzuri. Sai gabar ta ce wa man kafara, duk wanda ya butulce ya ki zuwa ya yi aikin haji, fa inna Allah ganiyun anil alamina, Allah ya wadatu daga dukkanin halittu game da aikinsu da ibadarsu. Ba ta ƙara Allah komai don ka ki zuwa aikin haji, baka rage Allah ba. Dama in ka je kai ne za a makado, to sai ka ki zuwa, wa ka cuta? Kanka. An gane ko? Yace wa qala Umaru radiyallahu anhu, Umar ya ce laqad hammamtu, haqiqa na yi niyya, an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amthari, in aika mutane a birane. Umar bin Khattab a zamanin shi ya ce na yi niyyar da in tura mutane su bi birane duk, aje abu duk inda ke da wani mutum mai hali, fa yanzuru, su je su duba su gano, kullaman kanat lahu jidda, duk wanda yana da dama, yana da kuɗi, walam yahujja, bai je yayi aikin haji ba, fa yadribu alaihim aljizya, a yanka musu jizya. In baka je aikin haji ba, kana da ikon ka je kai aikin haji. Kamar yanzu ana biyar miliyan 3, miliyan 4 ba kaɗan a je aikin haji, sai ka kiya, ka ki zuwa, sai a ya ce to sai ka biya miliyan 2 tunda ka ki zuwa aikin haji. Gwamnati ta ce sai ka zuba miliyan 2, kuma yanzu yanzu nan kana da su, tunda shigantaka ta hana ka ka je ka yi aikin haji. In ai haka bari duk mai hali ka ga ya ki zuwa aikin haji, ka ki zuba miliyan 4 ka yi aikin haji, sai gwamnati ta ɓata biyu na azaba da aka ma saboda ka yi sakaci da abin da Allah ya wajabta a kanka. Ka gaba da walfauru da gaggautawa, kowa zai tafi ina wajen aikin haji. Umar ya ce ya yi niyya haka, ya ce mahum bi muslimin, mahum bi muslimin, waɗanda suke kin zuwa aikin hajjin nan su fa ba musulmi ba ne, su ba musulmi ba ne. Wannan ita magana ta tabbata Umar bin Khattab ya yi ta, domin malaman hadisi daban-daban sun kawo bayanin akan ita wannan magana cewa Umar bin Khattab ya yi ta. Shi a zamanin shi wato ya yi haka, cewa duk wanda yana da damar ya yi aikin haji ya kiya, to a kamo shi, a ɗora masa nauyin sai ya biya kaza, kuma a ja kunnensa, in kana so baɗi kakkaje aikin haji, ka ji ko? Amma kaga yanzu ina ruwan wani mutum, ko miliyan nawa ya kashe yake da ita jirge, ba ruwan shi, sai yake zuwa aikin haji, kuma ba a komi, saboda gwamnati ba ta da iko a kansa. Sai kuɗi na ne, kuma in aikin haji don kai na nama, ina ruwan wani da ni? To ba ruwan wani da kai, amma za ka tafka asara saboda rayuwarka ba a hannunka take ba. Allah na iya kashe ka gobe. Kenan in ka samu dama ka yi amfani da ita. Kuma nan za mu dakata 'yan uwa, abinda muka karanta Allah ya samu mu cikin mizani, duk inda muke da kuskure Allah ya yafe mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar wanda ya ci wata ya ce yana iya, kamar menene hukunci, ya ce kamar ya ga mai agence masu kai mutanen Makka na yana zuba kaɗan kaɗan, wanda bai da halin zuba sai yana yi kaɗan kaɗan.
Ya ce shi tambayarsa kamar matsayin ma'aikaci wanda bai da halin ya zuba kuɗin aikin haji gaba ɗaya. Me mahangar shari'a ko hukuncin shari'a a wajen ɓangaren zubinsa na kuɗin aikin haji, ya dinga zubawa a hankali a hankali a cikin wata ajans har kuɗinsa su kammala, in ya so ya je ya hau jirgi? Haka ne ko? Babu laifin komai, daidai ne. Shari'a bata hana wannan ba, matuƙar dai inda zai dinga ba da kuɗinsa wuri ne amintacce wanda babu wani ciwon kai da zai biyo bayan kuɗin da ya bayar. In dai babu matsala komai har zuwa lokacin da ya biya a bashi visa sai je aikin haji, babu layin komai, shari'a ta yadda da wannan. Kamar daidai yake da abubuwan da ake na mutum yana son ya sai wani abu, kamar yadda masu mutane suke dabara yau, ka san yadda rayuwar mu ta zama yadda ta zama. Kana so ka ɗan gina gida baka da hali, sai ka samu wani mutum da yake sayar da siminti amintacce, sai ka dinga masa zubi jaka 5, 10, 20, da abin da ka samu ana rubuta. In ka kawo kuɗin buhu 10 sai ya baka resi ka je ka aje, shi kuma ya rubuta, ba ka ɗauka simintin, sai sa'ad da ya taru sa'ad nan sai ka zo Amma motar ka guda ka je ka ci gaba da aikin ka, halaka ne, babu wanda ya ce haram ne shi, wannan halattaccen abu ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yanzu ina ya shi wanda kamar yana da ya zuba kuɗin bai ba su kai ba. Sai agence ta ce za ta mai alfarma ta kai shi, amma daga baya sai ya ci.
Ya ce shi ɓangaren tambayarsa, mutum ne ya zuba kuɗin amma ba su cika ba. Ana zuba miliyan 3.5 zuwa da 700, to uku ya zuba. Sai su masu ajans ɗin suka ce za su kai shi amma daga baya ya biya.
Biya.
Shin me hukuncin haka? Babu laifin komai, ma damar dai shi yana da garantin zai iya biya wannan kuɗin, babu matsala komai, kuma ba zai samu matsala ba a cikin tafiyarsa a haka, ba laifi.
Biya.
Amma in ya san an doke shi akwai kurakure, kar ma ya fara, ya haƙura ya ce a ku yi haƙuri ku samu wanda za ku tafi da shi, ni ina nan zan jira har lokaci yayi insha Allah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma.